Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Labarai da muke tafe da su yanzu yanzu da ɗumi-ɗuminsu, yayin da za ku ji cewa malamin addinin Musulunci Sheikh Aminu Daurawa ya sauka daga shugabancin hukumar Hisba a jihar Kano. Tirƙashi. To ko menene dalilin da ya sa Sheikh Aminu Daurawa ya sauka daga wannan mukami da aka bashi na shugaban Hisba a jihar Kano? Masu sauraron mu, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilan da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana a matsayin wasu daga cikin abubuwan da ake ganin su ne suka yi silar wato saukarsa daga matsayin shugabancin wato Hisba. Kafin nan, idan wannan shine farkon ziyarar ka wannan tasha, muna roƙonka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Fitaccen malamin addinin Musulunci a jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi murabus daga muƙaminsa na shugaban hukumar Hisba a jihar ta Kano. Murabus ɗin malamin na zuwa ne kwana guda bayan da gwamnatin jihar Kano, wato ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya nuna damuwarsa kan salon da hukumar Hisba ke bi wajen yaƙi da masu aikata baɗala a Kano. A wani bidiyo mai tsawon ƙasa da minti 3 da Sheikh Daurawa ya wallafa a shafinsa na Facebook, malamin ya bayyana cewa kalaman gwamnan sun kashe masa gwiwa, kuma a don haka ya ajiye muƙaminsa na jagora a hukumar Hisba. Daurawa ya ce, "Mun yi iya ƙoƙarinmu domin yin abin da ya kamata, to amma ina baiwa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon Allah ya yi mani afuwa, na sauka daga wannan muƙami da ya bani na shugabancin Hisba." A 'yan kwanakin da suka gabata ne Hisba ta kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya bisa zargin aikata baɗala a jihar Kano, lamarin da hukumar ta ce yana lalata tarbiyyar matasa. Hukumar ta kuma aika ta zuwa kotu, wadda kuma ta tura ta zuwa gidan yari. Bayan an aika ta gidan gyaran hali ne kuma aka wayi gari da labarin sakinta daga kurkuku. Abin da ya ta tayar da ƙura tsakanin al'ummar jihar, inda wasu ke ganin da hannun gwamnati a sakin nata, zargin da gwamnatin ta musanta. A yanzu dai Murja Kunya na asibitin masu larurar ƙwaƙwalwa bisa umarnin kotu domin gwada lafiyar ƙwaƙwalwarta. Kotun ta ce 'yar TikTok ɗin za ta yi wata 3 a can. Tirƙashi. To masu sauraron mu, wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da Sheikh Aminu Daurawa ya faɗi, kuma ya bayyana cewa ya murabus daga muƙaminsa. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Bissalam.